Na kwana.
Lafiya lau.
An tashi lafiya.
Lafiya lau. Sa'ad. Wai da Allah ina so tambaye ki. Wai me yasa ba ki so ki dinga sallah ne?
Wani irin ka ce ba na son in yi sallah, ka ce wata arniya? Ba na sallah ne?
To so nawa nake tashin ki sallan nan ba ki yi?
Yanzu sai ka je ka ni din ne za ka ce ba na sallah? Sai dai kawai ka ce ba na yin ta akan lokaci. Ha, to kuma ma ina ruwanka? Tunda dai ba kai ka halicce ni ba. Kuma in na mutu kabarin nan namu ba ɗaya ba ne ba ni da kai. Ina ruwanka zaka dinga sa min ido haka? Kai zan yi wa sallan? Allah zan yi wa.
Amma dai dole dai in gaya miki ko?
Ka gani fa bana son irin wannan abun fa. Bana so gaskiya. Ya za a yi ka je ka dinga min irin wannan abu? Ai sai ya ɗauka bana yi ɗin.
Ke ba za a gaya miki gaskiya ba kenan ko me?
A ni bana son irin haka. Tunda dai sallan nan ba kai zan yi wa ba. Bare ka ce a'a in na yi ba za ka amsa ba. Oh, ka ji min wannan mutumin. Ni fa ba a haka da ni.
Duniya idan ka shuka, za ka girbe kayanka. Mu shuka alhairi, mu bar batun shari can baya. Mace mai biyayyar miji ta dace. Lallaɓi namiji kuma sun dace. Sannan mutuncin na gabari ba ce, tarbiyya ce, matar Salihu.
Salihu.
Na?
Wai na ce da Allah ka ɗan jira ni in ƙarasa shiryawa sai ka sauke ni gidan sunan nan da nake son in ɗan je.
A'a, da Allah dan Annabi Sa'adatu ki tsaya. Ki je ki shirya kawai ki kama hanya kike tafiya ki. Ni kin ga aiki zan tafi, bana son bata lokaci.
Wannan matsalar ka ce kai ta shafa, ko ba haka ba? Ni matarka ce, kuma haƙƙina a kanka yake. Dole kai mun abin da nake so. Don haka dole ka jira ni in ƙara kintsawa in ɗauko, yanzu ma bari in je in ɗauko jakata kawai da mayafina in ya so sai in ƙarasa shiryawa a mota.
Dan girman Allah ki bar wannan maganar, ki je ki shirya ki tafi.
Kaga, ba inda zaka je fa. Wallahi ba inda zaka je sai ka sauke ni, bari ma in datsa ƙofa. Yayi. Mu je ka sauke ni ko? In ya so daga can sai ka wuce inda zaka je. Amma sai ka gama min uzuri. Na ce mu tafi ko? Kana bata min lokaci fa. A'a, so kake sai an ci an gama cinyewa a gidan bikin? Da Allah mu tafi. Salihu ko baka ji ne? Ko so kake in ta ihu duk makwabta sai sun ji abin da muke ciki? Me yasa kake min haka? Idan za ka yi min abu sai ka ja min rai. Ni fa ba na son haka fa gaskiya. Ba a haka da ni. Ta. Na ce kanka ake ji. Wai mahaukaci ya faɗa rijiya ya ce kanku ake ji. Ni wanka na nake.
To da mutum ya ce ba shi da iko, komai ba mutum ba shi da iko da zai ba a cikin gidansa, ba shi da iko mutum. Sai abin da aka ga dama za a dinga wa mutum, ana yi masa wulakanci yadda aka ga dama.
Sai ka yi. Ni dai ka yi mu je ka aje a watse ban ƙaraso ba.
Wallahi ba za ki matsa min ki ce wani kuma sai na tafi haka.
To shi kenan, ni ma kuma dole ka jira ni in gama abin da nake.
Gudu gudu zan yi hatsari ko me yake so na yi? Hatsari yake so mu je mu yi?
To shi kenan. Mu tafi. Mu je a hankali. Mu je a hankali. Duk yanda kai daidai ne. A inda ya dame ni.
Wai wannan wani irin abu kike yi ne dan Allah dan Annabi muna tafiya akan hanya kina ta wani kwalliya?
Matsalar ka ce.
Akan titi mata aure?
Ba zan yi kwalliya ba, so kake in tafi in je gidan biki a dinga tsegumi na, ko so kake in je gidan biki a rena ni?
Ba zan kwalliya ba tunda ka hana ni in zauna a gida in yi nan ɗin ma titin ba za ka bar ni in yi ba.
To ba za maimakon ki bari in kika je can gidan bikin ki samu wani ɗaki ki laɓe ki kwalliya ki sai yanzu zaki muna tafiya akan hanya zaki mun kwalliya?
Akan me, akan me kalan arena ne? Kalan arena ne a ce sai da na zo wajen zan kwalliya. Wato ba ka son in shiga fes kenan. Ka fi son in shiga ana zinɗe ne, ana nuna ne, ana gata can.
To me a ciki?
Ka bar ni ma in canja kaya ma ka hana ni.
Me a ciki an yi? Me in an yi a ciki? Me in an yi a ciki?
Da Allah kakka ishe ni, ka bar ni in yi abin da zan.
Me? Kawai muna tafiya da ke kina mata aure kawai ki dinga kwalliya a titi ba za ki bari ba?
Da Allah kakka dame ni.
Ba fa na son fa irin wannan fa, ina fa gaya miki fa, ba fa na son fa wannan fa. Ba fa na son irin abin da kike fa, na fa gaya miki fa.
Sai ka yi kuma.
In ban tsaya kin sauka kin sai dai ki tafi da kafa ba.
Bismillah, bismillah, ashe da mun tara 'yan kallo a wajen nan ni da kai. Ni da kai sai an tantance waye mai mota.
Au motar mata ki ce? Ke kika siya?
Kai da kaya ai duk mallakan wuya ne.
Allah gafara ki ban
Kai da kaya duk mallakan wuya ne.
ba wani wai mai kai da kayan Allah.
Juyowa za ka yi ga kwanan can ka wuce.
Amma me yasa tun kafin mu zo ba za ki gaya ba?
Ga kwanan can ka wuce ka juya.
Me yasa tun kafin mu zo to ba za ki gaya mun ga kwanar can ba?
Kaga da Allah kakka ishe ni, dan Allah kakka ishe ni.
Ga kwanar baki faɗa ba sai da muka wuce? Wannan wulakanci ne. Ba ki gaya mutane ga kwana can ba sai da aka wuce. Yanzu idan wani yana bin mu a baya muka ya buga mana kuma fa me za ki ce mun?
Ka gani fa ba tijaran nan ka fi ni ba fa. Ka gane? Kawai ina saurara maka ne.
Dan Allah ki nuna mun yanzu kwana, ki nuna mun kwanar.
Amma ba ban sani ba. Ban sani ba, ai ka san gidan marka. Ban sani ba.
Kawai ki gaya mutane ga kwana ba za ki faɗa ba sai da aka wuce za ki wani ce wani mutane ga wata kwana can. Saboda tsabar salon wani wulakanci ki wani ce wai sai da aka wuce kwana za ki ce wannan kwana ce mai wannan abu?
Ga ta can gaba.
Ta ina?
Kai makaho ne ba ka gani? Kai makaho ne ba ka gani ba ga kwanan can ba? Yau ka fara sauke ni gidan?
Ki fa daina mun irin wannan wallahi ki bar kwalliya nan.
Ko ƙwaƙwalwarka ta doɗe ne ta koma ta kifi?
Wai dan Allah ban gaya miki cewa sauri nake yi ba ne ni dan Allah da Annabi. Kin zo kina taɓata min lokaci kin tsaya kina tono kwalliye kwalliye. Me haka?
Na ce sannu sarkin sauri, sannu agogo sarkin aiki. Za ka zo kana uzura mun cikin gida ka ki bari na in natsi in yi kwalliya. Mun taho titi ka hauni da bala'i nan ɗin ma ba za ka bar ni in ƙarasa abin da nake sannan in shiga gida ba, so kake in shiga arena ne.
Tun farko ai na gaya miki cewa sauri nake yi ko zan tafi aiki. Ah!
Kakka dame ni fa, kakka ishe ni, ni fa ba a haka da ni ba fa, ba a haka da ni fa, ka gane?
Kai. Kai.
Kaga, in ka gaji kawai ka sawwaƙe mun fa, ni fa ba na son irin wannan matsalan da masifun nan da sun ƙi ci sun ƙi ƙarewa fa, sun ƙi ci sun ƙi cinyewa fa, wani wace irin masifa?
Na auro yar jaraba wallahi. Na auro yar jaraba wallahi.
Yar jaraba to ba sai ka sawwaƙe mun ba tunda ka auro jaraba? Sai ka sawwaƙe mun, ko dole ne sai ka zauna da ni? Kaga, bari in gaya maka aure 10 fa ba uba 10 ba ne.
Da Allah tan annabi ki tafi.
Kaga kaka ishe ni, idan ka ce kuma za ka takura min sai na gama abin da nake. Cikin gidan ka banni ma in canja kaya in fito fes fes ka hana ni. Nan ɗin ma ka hauni da masifa da yake kai ne agogo sarkin aiki. Sannan agogo sarkin aiki.
Duniya idan ka shuka, za ka girbe kayanka. Mu shuka alhairi, mu bar batun shari can baya. Mace mai biyayyar miji ta dace. Lallaɓi namiji kuma sun dace.
Lafiya lau.
Lafiya.
Lafiya ƙalau.
Yayin lafiya ka zauna kai ta tunani kai kaɗai haka. To zai zo ya haifar ma da matsala ba.
Ba komai.
Ani inda wani abu da ya ka gayan iya ƙoƙari na zan sayar da zan maganin sa wallahi.
Ba komai dai na ce ma, ba komai dai. Tunda na ce ma ba komai, ai ba komai. Ka san dai inda ko na ba ai ba zan ɓoye ma ba ko?
Allah ya sauka. Dama jiya mun yi waya da su goggo.
To.
Kuma yanzu ma da wani fito su muka ƙara waya da su tun jiya ma suka gayan in gaya ma na manta sai yanzu da safe suka tuna mu.
To.
Suka ce mun magana kuɗin takin nan. Suka ce a tura.
Oh. Warar kamar zaka tuna mu. Abin da ya kamata a yi ma shine gobe da safe sai in baka kuɗin kawai ma ka tafi ka je ka kai musu, ba sai ma an tura musu ta wani abu nan.
Gobe?
Eh.
Ka ainihin yaya in ka ce ƙauyen nan ne ni wallahi tallahi dai zuwa ƙauyen nan ne dai ni tam.
A ka je ka kai musu kuɗin taki ka dawo shine wani zai zama wata matsala?
Gwaggo in je ta ce ina zauna.
Ba za ka zauna ba, zan baka kuɗin gobe da safe ka je maza maza ka je ka kai musu. A gama abin da za a gama.
Shikenan ba mu koma gida.
Eh. To.
Kin san me? A gaskiya mutumin nan ko yana shigan min hanci da kudindine. Saboda kawai dan yana aure na sai ya dinga juya ni, yana azabtar da ni, ya dinga min wasu abubuwa, yana takura min, sai bala'i sai masifa. Aure ba ana yin shi dan a huta ba ne ba? Eh?
Gaskiya ne. Amma ƙawata wallahi ke kika ga dama. Ni yanzu da kika ga na riga na fito ba gashi nan ba. Ba ni da tension ɗin namiji a kaina.
Wallahi
Zaura ba ki gani ba. Na safe daban na dare daban.
ƙawata.
Alheri kala kala wallahi tallahi.
Kai
Yaushe zaki zauna kina ɓata kanki lokaci?
kana nan kana zaune 500 tana neman gagaranka. Kawai namiji dan ya auro ka ya ajiye ka a katon gida shi kenan ya mai da kai dan iska.
Au yanzu ke 500 sai ta gagare ki a gidan nan?
To ba dole ta gagare ka ba, ba sai an baka ba. Mutum sai dai kawai dinga dura maka abinci fara da mai kana ci kana shiga toilet.
A'a ba zan iya ba wallahi ke kika ga dama. Kina da haƙuri.
Duk wanda ya shigo sai ya ɗauka ana maka wata uwa duniya.
Kin ga.
Kin ma kanki alam na sharafa. Ni ma fa da canji fa.
Wallahi ai da na ga dama ina ganin take-takensa tuni na ce yanka min kati ne gaba. Ba zan iya zama ba. Yanzu kwa zaura kala-kala alheri baki gani ba wallahi.
Akwai alhazan birni.
Ba wanda babu. In za ki yanke igiyar ki to mu jera to. A to, to yaushe ki zauna kina kallo da haka kike?
Allah.
Yanzu gashi na ya fara nuna a jikinki ai. Saboda haka gwanda dai ki san.
Wallahi kin san me? Wallahi yana zuwa zan tayar mai da tijara.
A ki tayar mishi wallahi.
Dole ya ban takarda ta, ba zan iya wannan rayuwar ba.
Ki fito ki zo ki gwada ki gani ai sa'a ne. Idan kika fito yanda kike da kyan nan wallahi tsaf kan ki ce meye wannan. Sai mu ji.
Fiw! An sha kwana.
Ƙawata ki gwada.
Za mu fito mu fara masu jigi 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 jigi.
Kin san namiji in kina mishi biyayya ya fi taka ki son ran shi. Dan haka sai kin bauɗe.
Ke, akwai wani tsohon bazawari na Hayatuddin. Ina jin labarin
Ina jin labar wai wannan ɗin nan da ya makale miki tuntuni.
shi fa shi
A ki daina hangen shi ai shi ba shi da citta a hannun shi. Ki fito hajiya mu kara akwai masu ci.
Allah! Wannan ba citta ba, sai masu barkono masu yaji.
Wallahi kan ma ki koma baya. Ai in kin fito hajiya ki fito a mutum. A ganki sababbin lala zaki da sababbin ɗiba yaushe zaki koma gidan jiya kuma shi ma mijin naki sai ya miki dariya ai.
Mu sai a rena ka.
A ba wannan magana.
Bari in je in kawo maki ruwa ki kora.
Kamun ɗan sha sai zufa nake ki kamun mai sanyi.
Dole ne mu je mu yi masu jigi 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 jigi. Allah ƙawata.
Ƙawata ina son ki wallahi.
Mu shuka alhairi, mu bar batun shari can baya. Mace mai biyayyar miji ta dace.
Sa?
Lallaɓi namiji kuma sun dace.
Ban ga ina abinci.
Sannan mutuncin
Abinci?
Eh.
kabari ba ce.
To wai kai girki aka ce maka na zo? Zan zauna ne ina ɓata lokaci ina shiga kicin hayaki yana hayakin abinci duk na sa ni ina ƙauri? Ba zan iya fa fa kaga. In za ka iya ka dinga shiga kana girka kana ci. Yanzu ɗan abincin da za ka ci ma sai na shiga na girka maka.
To ai amma wannan abin ya ga responsibility ɗinki ne. Ba kya son samun lada a ranar kiyama ne ko me?
To kai baka son ka samu ladan, ni kaɗai nake neman ladan?
Kai in ka shiga ka girka ka bani na ci ka ci, ai kai ma ladan za ka samu ko?
Wai dan Allah Sa'adu, me yasa kike min haka ne? Me yasa kike min wannan wulakancin? Wannan ai wulakanci ne.
Me abun wulakanci? To, ni fa kakka ja mun fa zagi fa. Me abun wulakanci? Kawai ka shiga ka girka abin da zaka ci shine wulakanci?
Yanzu shi ni zan tashi in tafi kicin ɗora girki?
Sai ka zauna ka jira sai na girka na baka. Ka ji ko? Shafaffe da mai.
Sa'a, sa'a, sa'a.
Ni wallahi na gaji da wannan auren. A ce aure shi kenan dan mutum ya aure ka sai ya ajiye ka a gida ba man shafawa ba kome kome naka in ya ƙara in kai magana sai ya ce wai sai an yi albashi. Kome sai an yi albashi.
Haba ƙawata, ai daman na gaya miki. Kuma tun da kin ƙi ji ai ba kya ƙi gani ba, ko ba gaskiya ba. Ba abin da ban gaya miki ba a cikin gidan nan. Amma kika yi. Yanzu me damuwarki?
Yanzu kuɗi na ce ya bani fa, kuɗi na ce ya bani fa, in siyo mai na ya ƙare, in siyo turaruka, in siyo kayan kwalliya da sauran abubuwan da ba za a rasa ba. Amma wai sai an yi albashi, kullum shi kome sai an yi albashi. Wannan wace irin rayuwa ce?
To yanzu ki tunda kin auri ɗan albashi dole ki haƙuri. Kuma tunda kin ji kin gani dole ki haƙuri da abin da ya zo miki. Yanzu bari mu ga. Kullum complain, kullum complain.
Gaskiya wannan rayuwa akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Ina ba zan iya irin wannan rayuwa ba fa. Ni fa na fi son kullum in ji dumus fa. Kullum in ji dumus, kullum in ji dumus.
Hajiya, kin saba riƙe kuɗi a waje, a cikin gida ba haka ba.
A'a to wallahi da canje. Wallahi da canje. Nan ba rayuwa ba ce ba.
Ga wannan.
Meye wannan?
Karɓi mana tukunna.
A gani na kina miƙo min wasu kuɗaɗe da na daɗe ban karɓe su ba.
Ba yawa, 30,000 ne. A'a ba ƙawata, ai kin wuce wannan. Ki je ki cefanen kayan kwalliyar naki.
Me kika ce? To ai ni tunda na yi aure ma bai taɓa bani irin wa'annan ba.
Ah, to yanzu kuma dan na baki wani abu ne? Ni da ke ai ya wuce haka.
Ya ƙawata.
Ki yi maneji kafin a kwana biyu insha Allah zan ƙara miki wani abu.
Kai!
Ni ba na son in ji kina yawan complain wallahi.
Ƙawata na gode, na gode, na gode.
Ƙawata, Allah ya bar mu tare dai. Sai a shirya a tafi kuma supermarket a je a yi ciniki, cefane da kuma cosmetics ko?
Wa'annan nawa ne? Kai, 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 kai. Ya na ga kina tashi.
Tafiya zan. Me ya rage?
Yanzu tafiya zaki?
Waya kika min kika ce in zo, kina da matsala, ba shikenan ba? Ko akwai wani abu?
Ƙawata na gode, na gode, Allah saka da alheri.
Amin amin. To shikenan.
Sai mun yi waya.
Sai mun yi waya. Ki dai ɓoye kar ya gani ya fara miki bincike.
Ya ma isa, ya ma isa in ya gani ma me zai da su. Na gode, ki gaida gida, sai mun yi waya.
Sai an jima. Gida ya.
Yaushe rabon duniya da ayyare. Kai, wannan shine dumus. Wannan ai ba kayan kwalliya kaɗai ba. Wannan ai har da cakuman yau sai na sha. Ai, na ce hanyar ma.
Matar Salihu, matar Salihu. Oh, matar Salihu. Oh. Duniya idan ka shuka, za ka yi rabe kayanka, mu shuka alhairi, mu bar batun shari can baya. Mace mai biyayyar miji ta dace. Oh, lallaɓi namiji kuma sunna ce. Sannan mutuncin na gabari ba ce, tarbiyya ce, matar Salihu. Ki duba Allah, matar Salihu. Kuma ki bi shi a sannu, wataran in ke ce duniya.
Sadiya, ina son ganin ki yau ko gobe.
Da Allah ga wannan kuɗin. Ga zan yi baƙi yau, babata za ta zo. Shi ne nake roƙon ki dan Allah dan Annabi. Ki daure ki ɗan yi musu girki ko sa samu wani abun nan kar su zo gidan nan a ci kunya.
Kaga Salihu, gaskiya abin da kake min ya fara isata. Ni baiwarka ce ko baiwarsu ce da zan tashi in riki-riki in girka masu? Dan su manyan wata ne ba za su ci su ƙoshi sannan su taho ba, sai sun zo tukunna za a girka musu nan su ci, ni baiwarsu ce? Kai Salihu, a sharaɗin aure da ka tashi auro ne an ce dole sai na yi girki ko na girka wa wasu abinci sun zo sun ci? Kaga ka kiyaye ni fa. Wallahi ka tsane ni, don kaga ban da uwa ban da uba shi yasa kake min haka. Kake min wannan cin fuskan, kake son ka dinga azabtar da ni. Wayo Allah, na shiga uku.
Sa'adatu, Sa'adatu, ki ji tsoron gamuwarki da Ubangiji. Ki ji tsoron ranar da zaki koma ga Allah wannan abubuwan da kike yi a cikin gidan nan.
In na mutu in kai kake ba da rahaman kar ka bani. Da za ka zo ka dinga gaya mun kai baka jin tsoron Allah. Kai ba za ka ji tsoron Allah ba.
Ni to yanzu ki gaya min ni me nake miki?
Za ka dinga azabtar da ni kana wahala da ni.
Me nake miki? In dai a wannan halin da ke yi wa'annan abubuwan da kike yi din ma to wallahi kar ki sa rai zaki samu rahamar Allah.
Kakka bani ita in kai kake bayarwa na ce. Ka ji ko? In kai kake raba rahaman kakka bani ita. Wayo Allah, jama'a ku taimake ni.
Wannan abin da kike yi ki je ki ta yi ke da Allah.
Dawo, dawo. Wallahi sai ka ga mai jama'a, jama'a ku taimaka mu.
Ni kika
Wallahi sai ka sake ni yau.
ni?
Wannan wahalan na gidanka ya ishe ni, wallahi sai ka sake ni, ka ban takardata, na ce ka bani takardata. Ce sai ka bani takardata.
Salamu alaikum. Lafiya? Ah, menene? Me ya faru? Zo mu zauna. Zo mu zauna. Yi haƙuri, mene yake faruwa? Menene?
Amma ba na gaya maki ba. Wannan mutumin irin cin zarafin da yake min da cin mutuncin da yake min a gidan nan saboda Allah da Annabi.
Yanzu kuma me ya faru?
Ni wallahi na gaji, ni kawai so nake ya sake ni, na gaji da wahalar gidan nan, na gaji.
To ai ke ce kika ƙi tun farko fa na gaya miki abin nan. Na ce miki tuntuni ki san yadda kika bar gidan nan. Ki fito waje. Naira ɗaya a ce tana gagarar ki a cikin gida? In a wajen ne ya za a yi 100,000 ma ba za ta gagare ki ba balle naira ɗaya. Amma kin nace, me yake tsinana miki a cikin gidan nan ne?
Kin ga, to idan ya sake ni,
Baƙin cikin yau daban na gobe daban, kullum kullum kina cikin damuwa?
to idan ya sake ni zaki bani inda zan zauna?
Ba ki da matsala. Zan kai ki gidan mama fa kin san mun tashi daga anguwar Galadanci.
Ina kuka koma?
Mun koma can Kuntau. Saboda haka ina da guri da zan sauke ki. Ɗaki guda ma zan sa a gyara miki.
Bari ya dawo.
Saboda wannan gidan namu ya fi space.
Yau ba, yau sai ya bani takarda a gidan nan, ko shi waye.
Amma kullum kina cikin damuwa?
Na gaji da wannan masifa, na gaji.
Anya kuwa ƙawata za ki iya rabuwa da wannan auren?
Sai fa na rabu da shi fa, sai na rabu da shi.
Aure kamar na zobe?
Waye shi shi, waye shi, sai ya sake ni.
Gaskiya, gaskiya ku rabu. Gaskiya gwanda ya sake ki. Wannan wani irin rayuwa ne?
Tunda ba shi ba ne ba autan maza.
Jibi duk kin bi kin ƙare don Allah duk kin yi baƙi.
Aure 10 ai ba uba 10 ba ne ba.
Ai ke kika ƙi, yanda kika san tattabara haka kike dan soyayya. Tuntuni na miki wannan huɗubar baki ji ba. Yanzu kuma ai kin gani dole ki bi hanya ko?
To ki san me kike ciki.
Wallahi bari ya dawo.
Ato, gwanda ki san abin da ake ciki.
Yau ba, yau sai ya sake ni a gidan nan.
Ya sake ki, yana sakin ki ki mun waya, zan zo in ɗauke ki mu wuce sabon gidanmu.
Shikenan ƙawata.
Ba ki da matsala. Ina yi wa Umma bayani za ki samu guri, ba ki da matsala. Umma mai fahimta ce, ki yi haƙuri ki daina kuka, kin ji? Allah ya kiyaye gaba, ni yanzu zan tafi. Dama biyowa ne, kin ga maƙotan ku na ji.
Allah baki da 500 ki ba.
Shine. To, yau kuma to zo mu je sai in baki. Ki yi haƙuri, kin ji? Me za ki siya ne?
Sai ki bani kawai.
Ina baki 2,000 ma ta ishe ki?
To,
To zo mu je in baki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Jawo musu ƙofa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum. To inna ko ba sa nan ne?
Ko ba kowa ne?
To kada mun da ki gurbi.
Salamu alaikum. To kuma ba kowa a bar gida a buɗe?
Ban jin da mutane a gidan nan. To ko fita makota ta.
To,
Sha ban jin da mutane a gidan nan. Na mun kwaso rana.
wallahi kuwa. Ko ruwa ba mai ba mu kenan.
Wallahi na ga ruwan a hanya, na so in siya, na ce to in muka zo nan gidan yaya ma samu.
Sun yi kyau wannan koraye ko?
Na ki sai mun irin su ai.
Allah ya hore, yayan ki zai miki.
Allah ya sa. To yanzu tana nan ne ko ba ta nan?
To sani.
Zaman nan da muke a nan.
Ko sani. Nan dai, muna ga Rasulu.
Wallahi ina bacci nake ji ma wallahi.
Kike ji ko nake ji tun a mota nake ta gyangyaɗi.
Au ga ta ta fito. Sannu, na wuni.
Lafiya?
To bai Allah a gaisa mana.
Ke, yaya haka za ku shigo gida babu wani sallama babu komai, ku kama kujera kawai ku zauna kaman gadon gidanku? Eh? Lafiya? Wannan wani irin wulakanci ne? Ku haka ake yi a garinku? Ku shigo kawai ban san daga ina kuke ba, ku suwaye da wani gana mazgor ko dai daga Sambisa aka turo ku, ni fa ban yadda da ku ba fa. Lafiya? Me haka? Ke tsohuwan nan amma daga ganin ki baki da tarbiyya a gidanku.
Ah, kul bari, kul bari, bari. Matsayin ki ya ba ki kai matsayin mu ba, saboda ita mahaifiyar wanda kike zaune a cikin gidan ce, ni kuma kanwarsa ce. Dan haka ki iya bakin ki, ba wai dan kin ga mun zo daga karkara ba. Ki iya bakin ki.
Mun yi ma sallama. Muna ta ta sallama baki ji ba ne wallahi.
Ato.
Oh, dama ku ne? Ai ban fahimta ba sai yanzu kika fahimtar da ni.
To yanzu ki fahimce mu.
To, wannan ku ne shaka tafi traveling agency. Yanzu ke haka kike ko haka kika koya wa ƴar taki tarbiyya? Haka take mutunta na gaba da ita?
Shi yasa daga ke kin mutunta.
Za ta ke rufe mun baki, rufe mun baki, rufe mun baki dan ina auren wanki baki isa ki zo ki ci mun mutunci ba. Ko wannan rufe mun baki.
Ni da ki mutunta mu ba.
Ko wannan ki da nake zaman sa a gidan nan bai isa ya mun abin da kika yi mun ba, ki kiyaye ni idan kina cin ƙasa ki kiyaye ta shuri. Nan birni ne ba ƙauye ba ne. Kina ji? Ba haka mu tarbiyyan birni take ba.
Ki yi haƙuri.
Shi ne shi yasa ki
Ki gaya wa ƴarki tsohuwa ta rufe bakinta, ki gaya wa ƴarki tsohuwa ta rufe bakinta.
Ki yi haƙuri. Ta rufe, ya haƙuri.
Dan ruwa ba sa kwando ba ne ba a hirɗinki.
Ta rufe.
Kul! Kul! Ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni. Kina ji?
Ki yi haƙuri.
Nan ba ƙauye ba ne. Ki duba gidan da kika shigo, kuma ki duba matar gidan da kika tarar. Idan kina wa na ƙauye suna ƙyale ki, to nan ki kiyaye ni.
Ki yi haƙuri.
Inna kina jin ta ko?
Ki kiyaye ni na ce.
To, ta kiyaye ki.
In ba haka ba yanzu za ku yi waje. Kai, tashi ma ku yi waje. A tashi ai waje. Tashi ki yi waje, tattara kayanki da yarki ku yi waje. Kun zo ne dama ku ci mun mutunci?
Ki yi haƙuri da.
Ku gaya mun magana? To ni duk wanda ya nuna min ɗan yasa sai na karya shi a gidan nan. Duk wanda ya ce min kule a gidan nan sai na ce mai cas! Ko ɗan naki da kika haifa bai isa ya min wannan abun da kika yi min ba. Ke in ban da ma nake ɗan respecting ɗinki ba sai na sa an karya min ke gida biyu a gidan nan ba, an yi waje da ke. In ya so in ɗan naki ya zo ya tsitsince ki ya sa a gana mazgo ya sa a wulbairo ya biya a kai ki makabarta. In iska.
Wata kuka ne gwaggo? Kuma kwayo nan ga gidan nan.
Gida za mu koma.
Garin yaya me lafiya za ki ta gida kuma?
Mun je gidan yaya baya nan, muka haɗu da matarsa, muka je gidan matar ta fito ta ci mutuncin mu.
Matar tashi?
Eh, ta ci mutuncin mu, ta zazzagi inna.
Ya isa.
Ta
Ka rabu da shi, kaka ɗaga masa hankali.
Haba ina. Hello yaya.
Kai wai har su inda ba su zo ba ne?
A gwaggo ce ta zo fa ta je gida wai wannan kodaddiyar mata taka ta sa ta a gaba ta rinka zagi.
Dan Allah ku yi haƙuri, ku ƙyale.
Gaskiya nan wannan ba dace ba ne.
Ne ki ƙyale shi kawai.
Kana ina yanzu? To ga mu nan za mu zo gida. Mu je gidan da Allah. Dauki da kanmu je.
Kaga, ka ƙyale ta mari mu tafi.
Gwaggo.
Inna mu je, ni fa ina son binnin nan.
A gwaggo wa ita ta haife shi ko ki kika haife shi?
To uban birni ya ƙauye. Kowa
Wallahi binnin nan
A to
kika gani a birnin asalinsa ƙauye.
nake so, ni ma wallahi so nake in je.
nan ma gidanki ne mu je.
Kaga, ka rabu da ita. Bar shi mu koma, an ka gan shi ka ce na ce ina gaishe shi, Allah ya masa albarka.
Gwaggo kenan. Gwaggo gidan nan fa sai mun je.
Gogo, dan Allah karki mun bukuli ki buje.
Ke ce mi gidan nan. Mu je wuce mu je.
Kin ga idan muka je kika wa matan nan magana?
To ba gidan yaya ba ne ba.
Wuce mu je. Gidan nan gidanki ne. Kuma mu ɗin nan mu ne.
Sa! Sa! Sa ba ke shi ne?
Wannan wani irin kira ne kana bashi ko tara ne?
Wannan wani irin rashin, wani irin wulakanci ne da cin mutunci. Wulakanci da cin mutunci na ke kai mahaifiyata ta zo ki mata wulakanci. Wannan wani irin rashin mutunci ne?
Au, haushi ka ji? To sai ka bari idan ka gana wa iyayen sai ka rama masu ko? Ba su mai iyaye.
Na fa gaji da wannan abin da kike a cikin gidan nan ba. Na fa gaji abin da kike min a gidan nan. Na gaji.
To kai kaɗai ne mai iyaye? Mu a ice aka yanko mu? San mai iyaye. Sai ka rama masu. Ni kakka dame ni akan wasu tsofaffi.
Uwata? Ta! To wallahi tallahi wallahi tallahi ki kiyaye ni.
Wasu 'yan ƙauye za ka dinga damuna akan wasu 'yan ƙauye.
Wallahi ki kiyaye ni abin da nake gaya miki. Ki kiyaye ni.
Ku shigo.
Inna.
Ai gidanku ne na.
Inna. Sannu.
Ya na wuni.
Samun waje kuturu da rawan gada. Ihe, cas.
Sai dai rawar bori.
Bismillah, ku zauna inna, ku zauna. Ku zauna, ku zauna. A'a, ku zauna.
Kwa wake na ba na ciki ne ma hakan ta faru, ni da ina nan da tuni ne abin da na abin da zan.
Ku zauna. A'a, ga kujera, sabu sabu sabu, ga kujera inna, haba haba dan Allah.
Ina da ke da Hausa ma.
Ke ma hau, ke ma hau.
Zauna ki zauna zauna, tashi ki zauna.
Kayan Allah yana annabi ne.
Ina wuni?
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya gida?
Yi haƙuri inna. Ki yi haƙuri.
Ya ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ba komai.
Ina gajiya. Ina wuni yaya?
Ku yi haƙuri.
Lafiya kalau wallahi.
Ba komai, rashin sani.
Duk abin da ya faru bana nan ne.
Ba komai wallahi. Rashin sani ne. Allah ya muku albarka.
Amin amin.
Allah ya muku albarka.
Amin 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 amin. A yi haƙuri. A yi haƙuri.
Ba komai.
A yi haƙuri.
Ba komai.
Inda ma dai Allah ya kiyaye hatsina da ki yafi buhu 50 kan kafin wannan.
Bari ne.
Ka yi haƙuri fa.
A ba komai ai da Allah ya sa ina nan ma ba hakan ba za ta faru ba.
Ba komai ai.
Ai kin miƙe kafa ki nan kin zo gidanki. Shi mai gidan kuɗi ibiya ki kika haife shi? A sai wata can wata kuɗaɗɗiya ki zo ki wannan.
Na Allah ne ai, ba komai.
Wata girma a wajen kallon gara kuka haɗu. Wanda ma nan aka hauka. Allah ya sarki wala kuma miƙe umma. Alƙur'an. Kowa za ka muzanta shi sama zawar hannu.
Kai shiru.
Eh?
Kai shiru.
Ni fa nan da kika gani da kika san tsohuwar rediyo da ta ci ba ta gina ta haka za ta yi.
Kai yaya.
Allah ba
Na fahimci ba ta son hayaniya ai.
Shi ne.
Kar ka ja wani ɓacin ran.
in ba ta so in ba ta so mu za mu yi ke fa uwan mai gidan ce. A to shagon tuwo ajalin mai ƙarfi sama zawar hannu.
Yaya. Kai shiru.
Mu dai in mun tafi kayi.
Ke kwantar da hankalinki. In ina cikin gidan nan ma ba ta wani abu.
Baba ma da babansa kenan.
Alkuran. Waiwai wadda ke son ka karya mace cikin ranka. Gani gwani na burgewa. San kowa abin sha'awa na zama ginshiƙin giwa balle ma akan kaina.
Inna. Ko mu tashi.
Dawo na baka wake, dawo na baka ƙosai, dawayya, eh dawayya. Gogo, wai ko ya ɗan isi bulle.
Dan Yesu yana na an sa rana aurensa.
Allah, ai da na zo birni na ga wasu dalilai wasu ƴan abubuwa. Sai isa nake jin kamar ma ni ba zan iya auren da dai tunani na ƙauye zan koma, amma ƙauyen kuma wani lokaci.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam. Ya san da zuwa.
Sannu da dawowa, sannu da zuwa.
Da zuwa.
Gashi abinci ne.
To me aka samu?
Abinci ne.
To abinci. To sannu. Amma in tambaye ka. Ita matar gidan ba ta girki sai ka je ka siyo abinci a waje?
A'a. Ai kafin a ce an abin nan kun da kun zo a gaje shine na ce bari aka su kawo muku wannan ɗin dai. Ku ci wannan ɗin dai daga baya ma tattauna.
To shi kenan, mun gode.
Eh.
Mun gode.
In an matsa mata sai iskokanta ne suka tashi.
Ita ɗan ko? Akwai iskokai ko?
Wannan na iska ne, na ƙarya ne.
Yadda na ga tana wannan abu.
Ina. Wani abinci a haƙuri zai makale. Ina zai je wannan abinci?
Iya?
Kai, kai mai cikin zani, kai mai cikin zani.
Wallahi wannan ai da hannu ma da cokali ba zai ciwu ba.
Allah.
Taɓi jam.
To cinye wannan ɗin sai ki ƙara da wancan.
A'a to ke kuma ai na baki ko, amma dai ni wannan abinci ba inda zai je wallahi.
A sai ya ta girma.
Har yanzu dai ke yanda na san ki ɗin nan dai haka kike.
Tana yafuta tana zuba kamar ba a ciki ba.
To ni ma ciki na cushe, ke ma tun da kika zo nan in dai kika haɗu da manja cikin ki zai wannan.
Allah ba ina da wannan abinci.
Wai wai wai.
Ci a hankali naki ne ba ke kaɗai ba da wani ba ne da zafi ko?
Kasuwar mi sunan wata kasuwa Kurmi.
To dai na. Ba shi ya dan wuce. To ka ɗauka ka ci mana.
Wannan Allah ya dukan mijinki. A ai umma ni in baki ci ba ai ba zai
Na? Hada nama.
Hada nama. Kar ki fallatsan a ido. Ai. To bari buɗe min wannan.
Na fi.
Ai kin sa.
dukan mijinki. Wannan in ba manomi ba alƙur'an ba za ki riku ba.
Kai ga ta yaga abin. Wannan ya wannan ya. Yanzu baƙon wuri muka je ki kunyata ni. Ki ci a hankali ke.
Tab wala ba za ni mutum da ke ba.
Mutum, me mutum?
Mutum ai da na zo nan ai makaranta ma aka sa ni.
Shi ne mutum?
Har turanci nake ji yanzu kaɗan kaɗan.
Sabuwar makaranta ce to mutum ɗin?
Irin ta wannan ba?
To,
Wannan a gayyatan mutum in na je da ke in zama baƙon tashi kar a ga garin da na tafi.
ya ake buɗe wannan ɗin? Kwano ne shi kuma? Awo, sai Allah ne iko.
Sake wuce.
To, dan Allah to ka ci, ka ɗau wancan cokalin to mu ci.
A bismillah wallahi umma. Ai ni ina so in ga kin wannan ina ƙarami ni da wani da kike da ni kaɗan ce.
A'a na a ci abinci ne su
Da ci, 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 ci zan ci.
ba za a ka jin wa.
Eh, ki rage mata.
Ci zan ci amma.
Wannan yarinya Allah ya ji kan mijinki. Ina tausayin sa wallahi da ƙuruciyarsa noma zai kashe shi.
Ina.
Na'am.
Ina kaka ci da cokali.
Da me zan ci to?
A'a. Ba yunwa kike ji ba ne. To, na iya ci da cokali.
Kuma na ga kina cokalin wani irin riko.
Kaga ta yashe kwanan nan. Sannu. To da ba mu dawo ba kuma fa.
Da a wallahi tuni zan samu wani gurin cin abincin.
Da an yi barna a tasha ki ce mu.
Da ko sun miki duka.
Ah, ba ki ji ina an ce yunwa ba a mata la haula ba.
Wallahi
A'a, la haula ita matsayinta daban, yunwa matsayinta daban yarinya.
Hakan za a yi min kwaɗan sana.
Ba a haɗa la haula da wata abu.
umma ci abincin nan ki ƙyale yarinyar nan.
To ai Hausa ce ta ce hakan ɗin. Ai naman ma nan haka na kai. To,
Haka abincin birni yake?
A ba kwa shirya da mata gidan nan ba. Alƙur'an. Ni ba to farkon zuwa na fa.
Ɗanyar miya a birni?
Farkon zuwa na. Akwai ran da hidin na naɗa hannu. Na fito daga ni sai ɗan wanda na irin na ƴan bal.
ina.
Na ce za mu da ku.
Wallahi idan na cinye nawa abincin kanki naki zan dawo.
Sai ki ƙara mana, ni ai na fi so ki ƙoshin.
Dan Allah, dan annabi kuma ki
To ai ina son ki ci kuma da gani da Allah in ban goshi ba ba zan iya bar miki ki ci ba.
ci ki ƙyale yarinyar.
Ni yanzu da wannan abar,
Wanda ki sa himma ki ci.
ni yanzu da za a samu tuwo.
A to.
Tuwon hatsi miyar kuka, malam.
Bago.
Tunda mun shigo birni a saka man shanu a ɗan ɗora min tantakwashi.
An iya kuɗin baburin za su yi muke tuwon hatsi mai kuka ya kashe 900.
Me?
To,
Kuɗin abin hawa.
900.
Yi.
Jaka 4.5 fa.
In dai za a tafi yanzu, kin ga in a ƙauye ne sai kai sati.
To jaka 4.5 kuma an kai noma ma da ita a garinmu.
Daure ki daure ki samu abin.
Ka ci gaba da haƙuri.
Wallahi gaskiya da ni dai na yanke shawara. Kawai zan rabu da ita, zan sake ta.
Kar ka ƙara ma wannan tunanin ko kusa ko alama ba zai yiwu ba. Me ya haɗa ka da sakinta? Yanzu ka duba dai a can ƙauye. Yarinyar nan Sadiya? Sadiya 'yar maƙotanmu nan.
Eh.
Haka ta dinga tatawa mijin nan rashin mutunci na safe daban, na rana daban, na dare daban. Ba ga shi ba, ba ga danginsa ba. Ƙarshe ya sako ta. Da mijin ya sako ta tana zuwa gida ta yanke jiki ta faɗi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba kai ko ina bare ya halinsa.
Sadiya?
Sadiya fa.
Allahu akbar.
Don haka ina gargaɗanta ka. Ka nemar wa matarka yardar Ubangiji. Kai ta mata addu'a zai zama tarihi. Allah ya rufe asiri.
Shikenan ba ku. Ga abin da kike so a shi zan yi.
Allah ya maka albarka.
Amin.
Bari in je ni in ɗan kashin gida.
To.
Oh, matar Salihu. Oh. Duniya idan ka shuka, za ka girbe kayanka. Mu shuka alhairi, mu bar batun shari can baya. Mace mai biyayyar miji ta dace. Lallaɓi namiji kuma sun dace. Sannan mutuncin na gabari ba ce, tarbiyya ce, matar Salihu. Ki duba Allah, matar Salihu. Kuma ki bi shi a sannu, wataran in ke ce duniya, wataran ba ke ba. Ki duba Allah, ki dina halin banza, ki bar ɗabi'ar banza. Matar Salihu, matar Salihu, matar Salihu.
San miji ya ki miki aure a ranki. Wa alaikum salam ka fito? Sannu. An tashi lafiya da gida. Na lafiya.
Lafiya ƙalau.
An yi bacci ne mai nauyi ba a tafi aiki. Au, yau ba aiki haka mai hutu. Sannu.
Ajiya na yi tunanin za ka fito mai hira da daddare baka fito ba. Ina ta tsumayinka da ni da inna.
A'a, kina zama yin sa dai. An saba da hirar datsa. Shi ne za a zo a hira da yaya. Yaya za.
Ai na dawo a gajiye shi yasa.
Wallahi. Allah ya rufe asiri.
Yaya, ni yau in ka fita me za ka taho min da shi?
Me kike so?
Eh?
Me kike so a
Titi. A titi.
In faɗa? Balangu nake to da rake.
Balangun da ya akwai za a iya samu shi, amma rake ba sai an yi na zaga mu rake yanzu.
Ya akwai rake mana. Duk birni a ce ba rake. Ko iya ƙauye ne da shi zan yi inna.
To me haɗa ki da balangu yanzu ke kuwa don girman Allah? Da tsada fa.
To ai sai an yi tafiya ake samu.
Eh.
Da Allah a dinga zama a ƙasa domin kada ku zo kafin ku tafi kun gama lallatse min kujeru. Ku ba ku iya zama a ƙasa ba sai ku zauna kan kujera ku yi wani kane-kane. In ta zauna kan kujera ita ta dace ta zauna kan kujera ya ce wasu sa'anninta ita ƙaramar.
Wai ke sa me haka ne?
Kai da Allah sai an.
Me haka ne? Bala dan Annabi ki tashi. Dan Allah ki tashi ki koma gurin.
Ai haƙuri ba komai, nan din ma ya fi daɗi sai ka ɗan mimmiƙe yan ƙafafuwanka.
Ba dan Allah. Wannan rashin mutunci har ina.
Wallahi inna wallahi matar yaya ɗin nan gaba ɗaya ba ta da mutunci, kullum a cikin yi mana rashin mutunci take, ba ma yake ni rashin mutuncin da take miki nema ba na jin
Rashin mutunci har ina dan Allah.
Ke ya isa na ce.
daɗi.
Komai zafi maganin
Eh Allah ka dinga yi wa matan nan taka magana.
Komai zafi maganin sa Allah. Duk abin da kai haƙuri da shi sai ka ga ƙarshen sa. Kar ka sa a ranka kaji. Kar ya dame ka.
Ina na ga miki da shi da mafita da mafita kin gane
Kar ka ƙara ma wannan.
da yanzu wannan abubuwan duk ba a yi su ba.
Sheɗan ne yake maka zuga wannan. Busa yake maka a kunne. Kana aiwatarwa kuma kai yafi farin ciki da kai a wannan ranar kar ka yi. A yi haƙuri zai wuce insha Allah. Kai ta mata addu'a ka jin kai sallah.
Yaya, ƙawata, yaya ya baki takardar ne?
Wannan ɗan ana can ya ƙi bani takarda, ya ƙi sake na.
Dan girman Allah. Yanzu komai da kika sani irin na cin mutunci baki gwada mishi ba?
Ba abin da ban mai ba amma ya bani takarda ya ƙi. Ban san me yake nufi ba.
Kai wannan an yi na an yi na ta ce.
Wannan ɗan baƙin ciki ne. Baƙin ciki ke damunsa.
Ai kuwa bakin ciki yake miki domin kuwa ni fa yanzu har mun haɗu da wani alhajin gaya miki abokina ne har mun yi magana da shi saboda ya ga hotonki. Wannan wanda muka yi a wajen bikin nan ya gani ya ce ya wannan fa wai sai na miki bukin saboda in kika same shi wallahi tallahi komai na rayuwa ke dai sai dai ki gani ki yi wa wani ma ba dai a ce wai kin zo kina neman kaka na kayi ba.
Na i. Wannan mutumin ɗan baƙin ciki ne. Ɗan baƙin ciki ban taɓa ganin mutum ɗan baƙin ciki irin wannan ba.
A'a.
In ba baƙin ciki ba, ka sake ni ka sallame ni in je in ci arziki amma ka ƙi.
Wallahi gida mutumin nan zai iya baki da moto. In gaya miki yana nan ɗazun nan muka waya da shi na ce nan zan zo.
Bari ki ga.
Shi ne ma kika ga na zo ba ma shiri na ce bari in taso in zo in ji saboda na san yadda muka rabu da ke shekaran jiya.
Allah ya isa tsakanina da mutumin nan. Na ce Allah ya isa.
To ke ki gaya wasu umman ku mana akan cewa ga abubuwan da yake miki ba kya jin daɗi in ya so sai su yi mishi magana ko kin faɗa.
Sai dai su ce a gyara. Ni kuma da nake son ya sallame ni.
Kuma fa haka ne. To yanzu kina ganin me mafita?
Bar shi, banni da shi. Banni da shi na san me zan mai bar zancen nan. Banni da shi. Na san me zan ai.
Ni da har ina munna na ce yanzu shikenan ƙawata free take har na fara jin daɗi.
Ki bari, ki bar ni da shi, daidai da shi nake zan yi maganinsa.
Har goro fa ya bani mutumin naki. Alhaji Musa har goro ya bani, 100,000 ya bani.
To ni kuma ya baki 100,000 ni kuma sai gida da mota.
A zai baki har abin da ya fi gida da moto. Ke dai kawai yanzu ƙoƙari zaki duk abin da ya kamata ki yayi ya sallame ki, ki fito.
Kar ki damu.
An jima zan miki transfer wannan account ɗin naki yana amfani.
Kar ki damu. Yana amfani.
Zan tura miki da koda 20K ne sai ki ƙara siyan cosmetics.
Godiya nake ƙawata ki ce in fara gyagijewa kafin in fita shar da ni in ci zabarci na.
Saboda wallahi ki fita sha me za a yi gaskiya kina da matsala ke ma kanki tijara kala kala na ce ki mishi ki ki girki ki ki wannan ki ki wanka ki ki wanke wanke duk sai ki ga ya gaji ya ce tattara ki tafi.
Kar ki damu, kar ki damu, kar ki damu. Duk wannan kar ki damu. Banni da shi, banni da shi.
To gaskiya ki san mafita, ki san mafita.
Na san ta inda zan fito mai. Nan da ɗan lokaci ba ni lokaci kaɗan. Banni da shi.
Na baki mu dan bari zuwa nan da gobe mu ƙara gani. Ni dai ba zan gaji da zuriya ba.
Banni. Kar ki damu, kar ki damu.
Yawwa, saboda na san bana so in ganki a cikin baƙin ciki.
Sai fa ya sake ni fa. Tam.
Da wata ce ma fa nan dai kawai mu masu tsoron Allah ne. Da wata ce wallahi da auren nata za ta tafi ta je ta samu ɗan abin da ta samu shikenan.
Banni da shi idan ya ƙi saki na ko sai na danne shi da fulo cikin dare.
A'a, kaki wannan ba wannan al'amarin.
Sai na danne shi da fulo cikin dare.
A'a, kaki wannan, karki wannan zai sake ki.
To gara ya sake ni.
Ki bi shi dai ta hanyar da muka tsara.
Idan bai sake ni ba sai na danne shi da fulo cikin dare da safe in ce ya mutu in ta ihu.
Karki ƙawata. Ba zan iya yawon zuwa shaida ba fa.
Ha ba da Allah da Annabi. Ni wallahi tallahi inna ni wannan ɓangaren in dai za a dinga bari na da yunwa ni wallahi ban ga amfani na zuwa na kanan nan ba na wannan binnin ba wallahi. Aba.
Sai da na ce mu koma.
Tsakani da Allah abinci sai ka yi kamar kan sai hanjin cikinka sun fara yi maka sallama da cikinka tukunna kafin a baka abinci. Tsakani da Allah. Ni wallahi na gaji da wannan binnin ni dan Allah ki taimake ni in tafi gida.
Ya isa mana, ya isa. Ke a cici.
Na'am.
Ki mun shiru kar ta ji mu mana.
To To ya zan yi in na kwashi kwa ciki idan ya ce yana so ko ai dole in ba a bashi ba dole me shi zai yi magana ko? A'a.
To da yake so ba sai ya samu ba zai ci dole? Ai sai ya samu dole ko? Ki ja bakin ki ke min shiru.
Wallahi na gaji.
Ki jira.
Wallahi yunwa nake ji.
To cinye ni. Cinye ni ga ni a zaune ai tunda ba za ki jira ba cinye ni.
To inna dai kin san dai yunwa dai ba ta da haƙuri ko ni na saba kin san dai a ƙauye dai kafin in gama in kika bani koko kan kokon nan ya tsirga kin bani dumame kan dumaman nan ya tsirga kin bani tsaba da gero ko da wake ko.
To inda kake da yanci kenan.
Dare yayi na dora da tuwo.
Inda ka isa kenan.
To ko nan ta yaya ko tsakani da Allah in abincin za a baka ma dan hinkon nan a wani dan abu hakan nana. Inda kika sanya makalan a haƙuri ni me zan yi da wannan abinci?
To ai na ce miki ki tattara mu koma tun kan ya dawo.
Shi ma din fa sai fa yaya fa ya kawo. Wallahi na gaji.
Tunda ba za ki iya jira ba, ki tashi ki je ki dafa da kanki.
Na iya murɗa wannan abar tata. Ma ka kurin ma lalata mata ta zo kina gani. Fa inna fa ni nake ma iya magana ke ba kya iya magana.
To yanzu ma kina ta ɗaga murya, kina ta ɗaga murya, ki rufa min asiri yadda muka zo lafiya mu koma lafiya. Kai yarinyar nan ta canja mana halittu.
Ya ƙarami yana nan ai. Casa ta zai yi umma ina.
To me za a yi da fitinan ne ke? Me ake yi da fitina? Ita fitina menene riba ta, me amfaninta? A zauna lafiya ai yafi komai. Ki yi haƙuri ya dawo ya kawo miki abincin, kin ji?
To ya zan.
Idan ya zo ya kawo sai ki tattara da nawa da naki duk sai ki cinye tunda ke ciki kika kawo binni.
Sai kuma tausayin ki ba zai bani in hakan ba.
A to da ki rinƙa min mita ni kamar gara ki tattara ki cinye duka ko? A titi kajin binni. Ko sallallahu alaihi. Zan rubuta bakin naki, zan rubuta bakin nakin biki bari ba. Ya yi kyau.
Na kuma wai ki ce ba zan yi magana ba tsakani da Allah.
Zan tashi in miki duka a gidan nan da matan nan ta zo ta ci mutuncin mu gara ni inda ke ki.
Ke ma fa yin wannan fa kike ji fa inna.
To ani ina da dangana. Ina jira sai an bani.
Ni ma ina da ita wallahi ina amma dai kina gani ko azumi fa yanda kake kai shi fa a jiga ce kake kai shi fa wallahi.
To yaron nan dai ai yana ta iya ƙoƙarin sa ko? Yana iya bakin ƙoƙarin sa da mu.
Ina jin yanzu ya manta da ni.
To Allah ya sa ya manta da ke din. Kin ga kafin gida kin cinye rabi ɓangare na. Sai a san yadda za a yi.
Kuma wallahi tana ji na. Tana ji na ta zo ta ɗoran girkin ne ba za ta zo ta ɗoran ba.
Rufa min asiri dan girman Allah ki bari mana. Haba, ke ba kya gudun fitina? Tashi ki je ki duba idan da itace ki babbaka wuta kawai yanzu nan sai ki dafa abin da za ki ci.
Na tunda muka zo birnin nan kin ga itace balanta na kara.
Yaya, ni wata magana ce nake so mu da kai mai muhimmanci.
Ina jin ka.
Ni a yanda na gama fuskantar gwaggo tun ina ɗan ƙarami. Ita irin mutane ne da Allah ya halitta a yi ta zalunta sa ana cutar su suna shiru su ba sa son wai su ga wai ka cuce su wai ba sa so su ga ranka ya ɓaci. Kuma ba zai yiwu ba ita rayuwar ƙauye da ta birni nan ba ɗaya ba ce kuma in aka ce komai za a yi maka kai shiru to ana nan wata rana za a kai ka bango a cutar da mutum. Ni a gani na mafita guda ɗaya ce. Duk abin da kuma za ta faɗa ma ka ƙyale wannan tunda ai ba saba mata kai ba kuma ba za ta iya ma baki ba za ta iya cewa lallai kar kai ba. Ka ƙaro aure shine za ka zauna lafiya. Ka zauna lafiya a gidanka kai duk abin da ka ga dama in ka fuskanci nan za a ɓata ma rai sai ka tafi can. Amma a ce kullum kullum ranka a ɓace raina a ɓace ga gwaggwa ta zo ranta a ɓace wanne za a ji? Wannan ma ni ɗin Allah ya sa ni ɗin ma banda dai Allah haɗa ni da yayan nagari da yanzu ba ina gangare ba wajen su badali ina sai da maru ko ina in tara mutum su kama wuƙa to Allah ya taimaken kai ne yayana.
To kuma kaga wannan shawara taka ta yi.
Sai abun duba.
Kuma in Allah yadda za a yi wannan.
Ka ƙure mun komai ka ga mai ka ƙure mun daɗi na.
Insha Allah.
Allah sarki. Wallahi Allah dai ya tabbatar da alheri.
Abin da za a yi kenan. Kaga duk waɗannan abubuwan sun gama kenan, an gama yanzu.
Insha Allah. Allah ya ƙara buɗe. Allah ya ƙara dubin dubata arziki lillinka. Allah kuma ya raba ka da matsaloli har na cikin gidanka.
Ke, Samun waje kuturu da rawan gada. Falon nawa kuka mayar min haka kamar dustbin? Na ci shannu da zuwa na kora da ruwa. Za ku ci abinci ku babbaje min haka, jira kuke ni baiwar ku ce in zo in kwashe maku? Kun ci abinci kun cika ciki yayi maku karo kun kwanta kuna ta tusa? Duk kun ɗumame min falo da warin tusa? Saboda ba a saba ba? Ba za a tattara a kai dustbin ba kawai sai a ci abinci a kwanta?
Anti, na Allah dan Annabi ki ko da yaushe a cikin hayaniyar nan kike ne. Uwar mijinki ce fa wannan, ni kuma kanwarki ce fa anti, amma kullum a cikin hayaniya kike da mu anti.
Uwar miji ai ba uwa bace ba. Ko kin taba ganin inda uwar miji ta zama uwa? Ko kin taba ganin inda kanwar miji ta zama yar uwa?
Ni a sani na haka ne wallahi.
To ki kiyaye ni. Ki tashi ki tattara min wannan abun ki kai min waje. Dan yau wannan falon nawa sai ne mai wankan tsarki. Duk kun bi kun cika min shi da warin tusa. Da girman ki ki dinga ki kwanta ki dinga burga tusa.
Anti uwar mijinki.
Ke da Allah gafara. Wanda ai sai kwalara ta kama mutum. Kai!
Dan haƙuri da abin da za ta ce min ta ce min babu komai. Kar ki ɓata ranki kuma kar ki kula ta, kin ji ko? Ki ta haƙuri.
Amma in fa mahaifiyar mijinta ce ke fa.
Babu komai. Komai zafi maganin sa Allah. Ki haƙuri. Tashi.
Dan kawai mun ci abinci a falon ta ta dinga cewa wai kwalara wai za ta same ta.
To in tana nema ai za ta samu. Ni ba ban san ma na gicciye nan ɗin. Tashi ki je. Tashi ki je ki kai ki zo ki share mata.
Ina jin ki ƙawata. Ai baki sani ba. Ai na ɗau shawarwarinki kuma na yadda da su. Ai jira nake kawai ya dawo in ɗau mataki. Shi ɗinwa Allah rabu da shi. Wannan shaka tafin traveling agency solo biyan nan sanda zan gama da shi minti nawa ne.
Salamu alaikum. Ina? Fesa, ina abinci da na ajiye a nan? Magana nake, ina abinci da na ajiye? Eh?
Ka tambayi kaza hanyar rafi? Ai sai ka tambayi agwagwa ka sha labari. Abinci ka ban ajiya? Ka ban ajiyan abinci da ka ajiye ka ce ga abinci? In maka gadinsa ko an ce maka gadin abinci nake yi? Eh? Kai me yasa wani lokaci baka da fahimta baka da kan gado? Ka fito kawai wani gandan gardan ka ce mun wai ina abinci yake. Ajiyan abinci ka bani ko gadin abinci na fito yi?
Ba ki ga suwaye a gurin nan ba kike yin wannan maganganun?
Wannan matsalar ka ce ba tawa ba.
Gaskiya magana domin Allah. Bai kamata ba abin da kike. Mijinki ne fa na aure, sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Shi kike ɗagawa harshe? Bai dace ba.
Ke tsohuwa.
Wannan ba tarbiyya ba ce.
Ke tsohuwa.
Ke me za ki to in ta tashi
Bari in tashi ki ga tsayina. Ki kiyaye ni in kina cin ƙasa. Ki kiyaye ta.
Uwata? Ki da ki uwata?
Ki ce za ki dake ta bayan rashin mutuncin da kike yi.
Da ka gani a waje a ko'ina kalar tarbiyyar gidansu yake nunawa.
Inna duk sanda za a ɗauki mataki akan matan nan sai ki ce wai dan
Umma, ki rabu da wannan yarinyar.
Ku yi haƙuri, ku ƙyale, ku yi haƙuri, ka zauna, zauna.
Ki rabu da wannan yarinyar.
Zauna, ku zauna.
Wayo bayana.
Ai ba ko ba ki ga komai ba ma tukunna. Wallahi ba ki ga komai ba ma tukunna. Allah.
Kyale shi.
Kuma idan wannan rashin mutuncin naki da inda mutuncin yarinyar nan daga yau ya kare a cikin gidan nan. Wallahi ya kare a cikin gidan nan. Ki tashi ki kwashe kayan ki ki bar gidan nan, na sake ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai da ka ba shi dan wannan ƙofar? Da abin da nake hanawa.
Ka sake ni?
Ki yi haƙuri ki zaman ki.
Shikenan. Wallahi ban zama, wallahi ban zama.
Ta zauna ina ta me? Jiki.
Baka kyauta min ba. Da ka rabu da yarinyar nan. Da abin da take yi ka ne mata addu'a za ta daina.
Ina ki haƙuri. Abin yayi yawa. Yayi yawa. Ba mu san me zai zo ya faru kuma bayan wannan.
Ban ji daɗi ba. Kar ki tafi.
Wallahi ta ce dan Allah ina ki batta.
Wai in naki batta mana.
Ki je tafi.
Aje a gaida su.
Amma ya fin ya kaɗan ai wanda ta fita da shi.
A Allah.
La ilaha illallah.
Ba tarbiyya ce da ita ba wannan. Wallahi kaddara ce, tsotsayi yasa na aure yarinyar nan. Wallahi tsotsayi yasa na aure ta.
Alaikum assalam. Ban ji daɗin abin da ya faru ba. Da na san haka ce za ta kasance da ban zo garin nan ba.
Dan Allah in nake shiru, dan Allah in nake shiru.
Goggo, lafiya me ya faru?
Menene na kukan ne? Wai
Ya za a ce yanzu in zama sanadi na tsiya.
A goggo,
a inna.
Ya saki yarinyar nan.
alhamdulillah.
Kamar ya alhamdulillah.
Alhamdulillah, ka burge ni yaya. Ni fa Allah ne fa kani dai ba sakarwa matarsa tunda aka za aka waye aka zo lokacin ilimi, amma da lokacin jahiliya ne da tun na daɗe da sakin yarinyar nan.
Saboda a gwabara aka haife ka garin mahaukata.
Me ni kukan da kike ne ban san me dalilin sa ba.
Yarinya ta tafi in kanwarka ce aka sako ta zaka ji daɗi.
Inna.
A to in ta hali mara kyau ita ta jiyo.
To dan baka nan abin da ta yi a nan cikin gidan nan.
Ka san me ma ya faru ma yaya ma? Wai kawai an yaya ya ajiye mana abincin da yake siyowa din da yake siyo mana muke ci, wai kawai ya ajiye kafin ya kira mu mu zo mu ci. Daman yunwa ni ta ishe ni, wai muna zuwa falon babu abincin ta ɗauke, wai daga yana tambayar ta abincin kin san na su waye kwa, wai shikenan wai sai ta ce wai ko ma na waye, irin tana wannan zancen nan nata nan na yan tasha ɗin nan.
Na rashin hankali.
Eh shine wai kawai ta tashi ma wai duk wannan bai ishe ta ba, kawai ta tashi wai ta maru inna. Har rashin mutuncin nata ya kai ga haka?
Wai ita ce ta mari inna? Kuma yaya ta ka kashe ta ko tana ina?
Za a yi mata sharri ne?
Ya wuce dan Allah ku ban maganar nan. Ita fa tana shedan ne fa.
Tana ina dan Allah tana ina?
Ka bar dai wannan magana, ai jikinta ya gaya mata. Dukan da ta sha a nan gurin ai ba za ta sake ta kare wani shi ba. Irin wannan abin da ta yi ko wani wajen ta je ba za ta kare ba. Kuma zamani da ita ya kare abada.
Allah dai ya tsare ba zan yi azumi 61 ba. Amma wallahi da ina gidan nan kashe ta za.
Saboda mahaukaci ne kai.
To ya za ta mara mun ke?
Ka daina irin wannan mummunan zancen, mala'iku suna gudu.
Inna maman shi fa aka mara fa.
Ko kakarsa aka mara, zan miki duka fa.
Wallahi tallahi wallahi.
Kaina.
Dan Allah ya yi kai shiru.
Ba shege da wara uwa ƙyale da
Na sani, kai ka dawo da ni. Da na koma gida da ban ga wannan masifar a ido na ba.
wayo wayo.
To ni zan koma. Ina gargaɗanta ku da ku nemi matan aure na gari. Don kar a kuma faɗa wata matsala. Allah ya muku albarka. Tashi mu je ko?
Na ni wannan tafiyar wallahi tallahi. Yaushe kika zo har da za ki tafi? Eh? Ya so ne ma ki dan zauna tukuna nan gaba da wata ɗaya biyu. Ki zauna a nan wata biyu haka sannan in ma za ki koma ki koma.
Ko ki da nan ma dindindin.
A'a. A'a, ai kun san dai can ma da akwai yara a gabana marayu. Ai ba zai yiwu in dawo in zauna tare da ku ba, dama dai kawai ta ne bari in zo in ga lafiyar ku. Kuma aka zo aka samu wannan al'amari mara daɗi. Amma mai ta addu'a Ubangiji ya sa hakan ne mafificin alheri a gare mu.
Menene?
Shaƙiya.
Da mun bari sai gobe.
Saboda me?
In ƙara cin abincin da ya yake ka.
Dan Allah dan Annabi ka bi yarinya.
Yanzu dai in aka fita hanya ku biya ta sai ka karɓar musu sai su tafi da shi.
Yaushe za mu yi kayan abinci?
Shikenan?
Wannan
Wannan.
Shi yasa bakin nata da ka gan shi dan mutsul da ka gaba ina jin ciki da falo ne a ciki kuma da akwai
Kuma ni da wannan ita take bi na ma ba a ce akwai wata ba da ya a ce kusan tagwaye ne mu.
Gaskiya kama.
Yawwa, ai na tuno akwai wani abu da nake so dama zan miki magana.
Eh.
Allah sa ba ta za ka bi ta ba.
Kin ga wannan? Kin gani? Wannan gashin da yake bari na kansa kaman burushi.
To ani sai yanzu ma na ga wannan abun.
Nayi babu yadda ban yi da shi ba akan wannan ɗin.
Kamar zabuwa kai wannan dan tolan na kanta, me ya haɗa ka da wannan abun na arna?
Wai wani ɗan bal ne wai suke kokaya.
La ilaha illallah.
A da na danan ne shine na koma harkar ƙwallon ƙafa.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani cewa duk abin da kake so kana tare da shi.
A'a, ni sana'a. Kin ga yanzu Neymar a sati ɗaya iya ɗaukar kusan miliyan 30.
Ina ruwanka da shi? Eh, ka je ka tura wulbaro yaro, ka je ka yi aikin burkila, ka yi leburanci, ka samu halalinka. Me ya haɗa ka da ku?
To abin ma da baka yi shi ba tun kana ƙuruciya sai daga
La ila.
Kuma ni dai ta in raka ku.
girma zaka ce zaka yi shi.
Me na turin baro?
To fa ni ma ya kawo in riƙe.
Ba ka fi ƙarfin turin baro ko? Ka fi ƙarfin turin baro.
‘Yan mata su rinka gani na.
To ni dai ba za ka bi ni da wannan cirokin aka ba.
Ya yaushe nan dawo?
To na rufe.
Kin ga? Wannan bata samu wani abin da miji ba ne ne har yanzu.
Ai wannan he sarkin noma ne zai iya aurenta.
Mu je mu je.
To shi kenan.
Kai kuma kai ka auri yar sarkin noman ba.
Ke shige mu tafi maganan niyya.
Mu je in raka.
Kin manta hanyar ne?
Ina za ka je dan ubanta ne?
Ba kicin aka ce ki shiga fa.
Shinkafa take.
Kai.
Shinkafa ko?
Kin yi hanyar kicin.
Wallahi kin je gida yau yarinya. Tuwon da miya kuka yana can yana.
Wallahi.
Ah!
Ya ka ce in dawo.
Wallahi.
Ki dawo ki abin nan.
A'a, he na zama dan bar zan tafi da ke Ingila.
Ina ma mayafin ki tukuna kika to min haka ganda kai ganda kai.
Ko in tafi da ke Sufyan. Sufyan zan tafi da ke in na zama cikakken kuliya.
Yawwa, hello ƙawata. Ya aka ya gida? Ya abubuwan ne? To wallahi kar ki sake ki bar wannan lokacin. Kar ki bari yau ta wuce fa, saboda idan kika bari yau ta wuce wallahi mun yi asara ba ƙarama ba. A haba dai, ki ce in tashi in rawa in juye. To maza maza ki zo su domin akwai connection mai ƙarfi wallahi. Ba za ki gane ba ne sai dai kin zo ɗin. Ko kuma kawai in zo in ɗauke ki. A da moto a hannuna kawai dai in zo in ɗauke ki zai fi ma sauƙi ko da 'yan kayayyakin ki wanda kike buƙata. Kai na miki murna sosai da sosai. Kai ƙawata kina wuta fa. Kin yi bala'i. Wallahi na ji daɗi jina nake kamar sallah. Ai yanzu zan buga mishi dai na ma tuna min yanzu nan zan mai albishir. Ki taho dai da shirinki. Yau dai kin yaki ce kin huta da masifa da bala'i shikenan a je a ƙarata. A ban musu gayyar tsiya. To shikenan. Okay. Ina yin ki wallahi ko ba kowa. Shikenan sai kin iso. Ai kin fiye zumuɗi kin ce ga ki nan na ce ki jira ni. To wanne za a yi a ciki? In zo ɗin ne ko kuma za ki zo? To shikenan jira ni. Ba ni minti 10 ga ni nan zuwa zan zo in ɗauke ki. Ok to shikenan sai na iso bye bye. Ahan take care. Lalle su Sa'adatu an samu freedom. A'a, bari in tashi. Ƙawata kin yi bala'i wallahi. Na ji daɗi sosai wallahi.
Ba dole ma ya sake ni ba, rashin mutuncin da na yi wa uwarsa ma ba dole ya sake.
A hada uwar kika haɗa?
Kai, ɗauke ta na yi da mari.
Ki ce gaba ɗayan su ba sauƙi. Kai, yana nan?
Ha, ca. To me zai? Karkari ya ce zai dake ni yadda dake ni na ƙara gaba.
Kin dai rama.
Biya.
Tunda kin daki uwarsa. Wannan abin zai daɗe a ran shi. Yana mishi ciwo.
Ca.
Ai baƙin ciki ne surukata da ke surukka.
Da yanzu sai in ci kare na ba babbaka.
Wallahi yanzu bari yanzu dai kina gama idda za mu tafi.
Wa ke ta idda ke da ke Allah ki daina wannan zancen.
Abu za ki a ke ban da abinki kuma ana ɗan taɓa kiɗi ai ana taɓa karatu.
Ke ba zan fa idda ba.
Idda ku dole ne ƙawata.
To ni ba zan ba, in na tashi auren na yi, yanzu dai ba zan ba, ban da wani lokacin idda.
To Alhaji Musa mai dokar bacci gobe goben nan.
Business kawai zan buɗe, zan fara haɗa balance.
Ƙawata kina son kuɗi ki tsaya in miki bayani ma.
Ehe, ina jin.
Alhaji Musa mai dokar bacci insha Allah gobe za ku haɗu.
Eh. Shi kenan. Yanzu in kin ce in yi idda, wata nawa zan yi idda?
Gobe za ku haɗu. Yau ma ce min yayi yana da ɗaurin aure shi yasa yana busy.
Iddan ma wai wata nawa ce ma?
A to ƙawata tunda baki sani to ya zaki ukun nan ce dai dole zaki.
Wata 3 ne ko? Ba zan iya ba. Wallahi wata 3 ba zan iya ba.
Ɗan kuɗin cefanen Abin da zaki ɗan ci ai ba zai gagara ba.
A'a, bari idan na tashi.
Tunda ina nan ba komai.
A'a, idan na samu mijin na tashi wani auren sai in yi istibra'i, sai in haɗa da iddan gaba ɗaya.
Shikenan sai ki carry over ke. Kai, amma ƙawata wallahi kina wuta. Shi yasa kike gani cewa na nace na nace.
Kuma fa gara fa in yi iddan kila na ga abubuwa da kyau.
To ai shi ne ni ma dai wai
Na da gara dai in daure in ɗan yi wata 3.
ta gano abin da ta gano. A da da na gaya miki ai baki yarda ba.
Kila na yi ɗan abubu na ga da abin da haske.
Yanzu dai za mu zauna mu fara shirya deal ɗin da abin da za mu samu.
Ya wannan Alhaji na Abujan nan wanda kika bani labari?
Kwantar da kanki zaki. Wanne fa? Oh, Alhaji Mansur.
Alhaji shi
Ah! Ai shi wannan tafiyayya za mu ƙafan mu za mu ɗauka mu tafi can.
shi kenan.
Ba zai iya zuwa ba saboda Kano an san shi sosai.
Ina wannan Alhaji D ya kasai ɗin nan? Awwal D ya kasai. Ina yake shi?
Yana nan, ana ce miki duk wa'annan ki a lalaza. Yaushe ake ɓata kanki lokaci so ake ka aga ka ci gaba.
A zahirin gaskiya ni abin da nake so da ke riƙon amana. Kin san shi mutum duk yanda Allah ya halicce shi ko girmansa ya kai girma ko in dai bai da amana to za ki tarar mutum ne mutum mutum.
Gaskiya. Ai dama bai cika mutum
Yawwa, kin ga baiwa Allah nan ba ta sallah,
ba.
ba ta iya girki ba. Kullun da daddare, kullun da daddare da safe da rana tusa ta mai da ita aikin yi. Ga ƙazanta ba ta wanke-wanke ba, ga ba ta girki, ba ta kuma iya shi ba ma. Ga abin da ya gashi nan da yawa yake da huka. Shi yasa na ga ya dace ke ɗin in kawo ki kuma in gabatar da ke a wajen shi yayana. Amma abin da nake so da ke, kar ki bari ta ji.
To ya zan yi in bari ta sani? Ni da nake so in zo in maye gurbinta, so nake fa da zaran na shigo ta fice, shikenan ta bar min gida.
Shine ni buka dama
Yawwa, abin da nake buƙata kenan.
ni ma buƙata ta ki.
Da haka wannan maganan ni da kai sirri ce.
Masha.
Yawwa, bana son kowa ya sani.
Shi kenan. Mu je cikin.
Yawwa, shine kawai. Yawwa, zo mu je.
Saboda ba alfa ɗan
To, kin san dai abubuwa dai da suke ta gabata ba wai sai mun tsaya muna ta wasu maganganu na ɓata lokaci ana ta magana ɗaya kan gaba kun baya aje a zawo da sauransu ba ko? Duk dai abubuwan duk da suka kamata a mu sani mun riga mun sani tsakanina da ke ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To, amma ni dai ban sani ba ko akwai wani abu ke da yake so zaki faɗa?
Duk yanda ka shirya kawai ba komi.
A'a, ya kamata ki magana sai ki ɗan ɗaga muryarki.
Ba komi, duk yanda ka ce haka za a yi.
To shikenan babu matsala. Ni abin da nake ganin ya kamata a yi shine duk irin abubuwa da ake na al'ada da ake yi na yadda ake ganin za a yi aure da sauransu ɗin nan ya kamata a zo a gabatar da su. To abin da nake so sai ki faɗa a gida cewa za ni na so za a turo daga can manya na za su zo a gabatar da duk abin da ya kamata a gabatar. Tunda dai na riga na amince na yaba da hankalinki kuma na ganin babu wata matsala da za a iya samu ko ba haka ba?
Gaskiya ne, insha Allah zan gaya musu.
Yawwa.
Yanzu ina koma gida zan fara gaya Umma, in ya so ita kuma sai ta gaya Abba.
To yawwa, to abin da nake ganin ya kamata a yi kenan.
Amma kana ganin kamar yaushe za su zo mutanen nan?
A to ai ya danganta daga ɓangaren ku, ai sai kin faɗa musu tukunna su kuma sun zama sun shirya sun zama ready.
Ok, to shi ke.
Kin ga in ya so sai ki sanar da ni sai kuma in gaya musu su kuma su zo ko?
To ba damuwa. Ya ko sai in gaya maka.
Yawwa, in kika abin da ku tattauna da su ba to shikenan ba komai.
In sun gaya min sai in gaya maka.
To shikenan ba komai.
Yawa, sai an jima.
Na gode.
Yawa.
Yawwa.
Allah ka ban dariya.
Wallahi.
To yanzu me za a girka maka kafin ka tafi? Ka manta da hularka.
A'a to ai ke in ban da abinki ni fa duk abin da kika girka ina buƙatar sa.
Ko maka pepper soup ɗin nan na jiya mai daɗin nan.
Eh amma kin cika yaji da yawa ji yau ka kisa yaji kin san ina da ciwon abin nan da.
Sai in ma tuwo miyan kuka. Gaskiya ne, to zan samu dai yanda za a yi. Ah.
To me ya kaki kuka?
Ake! Me haka?
Lafiya?
Ka bani hanya.
Yau sai dai a yi ta ta ƙare ni da ita a gidan nan. Dama ke munafuka ce?
Me abin munafunci?
Munafuka? Na gane, na gane matsayinki.
Ke? To yau dama na tabbatar da baki da hankali, duk zaman da nake da ke a cikin gidan nan baki da hankali.
Munafukai! To asirinku ya tonu. Ashe dama kana zagawa wajenta, ni kana nan shi yasa kake cin mutunci na kake mun wulakanci.
An yi miki ko me kika an yi miki din.
Yayi to.
Ki fa bari fa nace.
Matsa, matsa.
Matsa mun!
Kar ki kashe min
An ki a matsa din.
Ka matsa mun!
miji.
An ki a matsa din.
Matsa sai dai ni ta kashe ni matsa.
Masu miji.
Matsa ni ta kashe
Sannu na, sannu
Ki banni
ni.
tattabara.
banni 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 da ita.
Matsa.
Sannu tattabara.
Banni banni.
Da kina son miji kika yi wa sarere da shi?
Matsa mun! Matsa mun!
Kin ga?
Na ce ka matsa mun!
An ki a matsa, soka mun.
Ka matsa mun!
Ki soka mun.
Ka matsa mun!
Da Allah ka matsa.
Soka mun nace.
Ba kai na zo kashewa ba, ita na zo kashewa.
Ba ta guri mu ga me za ta yi mun. An matsa mu gani.
Sai dai ni ki kashe ni.
Ita na zo kashewa. Ita na zo kashewa a gidan nan.
Mara hankali, mara mutunci.
Ga kanan mara hankali mara mutunci. A'a!
Da Allah ya hankali kar ki
A yi ta ta ƙare.
Kin san fa karan fa, kin san me ya
soka mishi.
Bismillah, bismillah, bismillah.
faru? Kin san karan.
Sai mu yi mutuwan kasko a wajen nan daga ni hakku.
Kaga da Allah ƙyale shi. To, a akwai matsala wallahi.
Dama fa yarinyar nan fa ba hankali.
Jama'a!
Wallahi akwai bincika.
Kin gani ko? Kin ga bari zo kulle ƙofa, kulle. Kulle ƙofar.
Kakka bi ta fa ta zo kuma ta wannan masifa har ina.
Kin ga yamma ta yi, kulle ƙofa. Kulle.
Allah ya rufe asiri. Har na ji tsoro.
Ke? Wai dama kin san wannan mahaukaci yarinyar?
Na san ta mana, ƙawata ce fa.